A zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam wani mutum ne ya zo bakin kogi zai yi wanka, to sai wani ya gan shi ya ce, tun da nake ban taɓa ganin mutum da kyan jiki da kyan sura da halitta irin wannan mutum. Wannan kalmar da ya faɗi ashe Alhamdulillah wassalatu wassalamu ala rasulillah. Abinda ake kira kambun baka da kuma maita da Hausa gaskiya ne. Hadisai ingantattu daga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam sun tabbatar da haka. Daga ciki akwai hadisin da Annabi yake cewa al'ainu haqqun, kambun baka gaskiya ne. Akwai kuma hadisin da Annabi yake cewa kambun baka gaskiya ne, inda akwai abin da yake riga kaddara to da kambun baka zai riga ya kaddara. Sannan akwai ingantaccen hadisin da Annabi ya ce kambun baka kan iya kai mutum kabari, wato zai iya zame ma mutum ajali kamar yadda yake zame ma raƙumi ajali wanda ke sa a yanka shi a dafa shi cikin tukunya. Akwai hadisai da yawa waɗanda suka tabbatar da cewa kambun baka gaskiya ne. Akwai wato ido wanda yake da kambu kamar yadda harshe yake da shi, zai iya ma mutum illa a rayuwar shi da kuma lafiyar jikin shi. Sannan kuma akwai hadisai da yawa waɗanda suka zo da addu'o'i na kariya daga kambun baka da kuma in ya faru yadda ake magance shi, yadda wato za a warware matsalar shi. Daga ciki akwai addu'o'in da mutum yake yi da safe da yamma domin neman kariya da tsari ga Allah mai girma ɗaukaka. Waɗannan addu'o'i da mutum yake yi da safe da yamma suna ƙumshe da wato neman tsari da kuma kariya daga kowace irin cuta da duk abin da zai iya cutar da mutum, wanda daga ciki har da kambun baka. A cikin jerin gyar wa'annan addu'o'i akwai addu'ar da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya ce duk wanda ya ce hasbiyallahu la ilaha illa huwa alaihi tawakkaltu wa huwa rabbul arshil azim kafa bakwai, in ji Annabi sallallahu alaihi wasallam, wanda da ya karanta ta, to a wannan inin da ya karanta ta duk abin da yake damuwar shi da yake zama mai matsala da zai cutar da shi duniya da lahira, sai Allah mai girma ɗaukaka ya kare shi daga gare shi, kamar yadda ya zo a cikin littafin babban malamin na Ibn Sunni wanda ya rasu shekara ta 364 bayan hijirar manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Akwai alamomin da mutum zai fahimci cewa ya kamu da kambun baka. Daga cikin alamomin akwai bayyanar wato rashin lafiya ko cutarwa a jikin mutum kai tsaye. Wannan yana nuna cewa mutum ya kamu da kambun baka, kamar yadda ya taɓa faruwa a zamanin Annabi sallallahu alaihi wasallam. Wani mutum ne ya zo bakin kogi zai yi wanka, to sai wani ya gan shi ya ce, tun da nake ban taɓa ganin mutum da kyan jiki da kyan sura da halitta irin wannan mutum. Wannan kalmar da ya faɗi ashe wato yana da kambun baka. Nan take sai aka gan shi ya faɗi yana neman ɗauke rai. Manzon Allah ya zo da aka sanar da shi, sai wato ya nemi wajen ya wanke wa'yansu gaban jikin shi, wa'yansu sassa daga jikin shi, aka ba shi wannan ruwa ya sha, aka yayyafa mishi sai ya tashi. So kamuwa da irin wannan cuta kai tsaye yana iya wato nuna cewa akwai kambun baka. Daga cikin alamomin akwai wato yawan jin ciwon kai Da jiri lokaci zuwa lokaci da kuma taɓarɓarewa al'amurra a rayuwar mutum, duka yana nuna cewa mutum ya kamu da wani kambun baka, musamman a ce mutum ne wanda yake da wani al'amari ko kuma ya samu matsala kai tsaye a cikin ayyukan shi ko kasuwancin shi ko wani abu irin wannan, duka yana nuna cewa ya kamu da kambun baka mafi yawa, musamman idan wani ya yi magana a kan wannan abun da ya samu matsala ciki. Kwarai da gaske akwai malaman da wato Allah mai girma da ɗaukaka ya ba su ilimi na wato abin da ake kira at-tibbu annabawi, wato ilimi na likitanci a shari'ar musulunci, wanda sukan gane alamomi da kuma bambanci tsakanin sihiri da kambun baka da kuma irin yadda ake magance shi. Mutum za ka wa kanka addu'a, amma babu laifi ka tafi wajen waɗanda suke da masaniya akan wannan, sai su ɗora ka akan hanya ko kuma su karanta maka addu'o'i da ayoyin da ake karantawa domin warware matsalar kambun baka idan ka kamu da ita. Mafi yawan lokutan da mutum yake yin zikiri cikinsu duka neman tsari ne ake yi, kamar zikirin safe da yamma na neman tsari ne, kamar zikirin da mutum yake karantawa azkar idan zai shiga bacci, duka neman tsari ne yake yi. Haka addu'o'in da mutum zai yi misali in zai shiga bayi, duka neman tsari ne ake. Wa'annan su ne azkar wa'anda ake yi domin neman tsari, kama daga wa'anda ake yi da safe da yamma, da wa'anda za a yi idan za a shiga bacci, da wanda za a yi idan za a shiga bayi, ko kuma abin da ya kama da haka. To mafi yawansu neman tsari ake yi cikinsu. To wa'annan addu'o'in ne idan mutum ya dage da yin su, in Allah ya yarda, Allah zai tsare shi daga kowace irin cuta da duk abin da zai iya cutar da shi, kama daga sihiri da tsafi da kambun baka da maita da sarwansu. Matuƙar dai mutum ya lazimci wa'annan, to su ake kira at-tahsinat, wato abubuwa na neman tsari da kariya. Daga cikin wa'annan kuma akwai kasancewar mutum kullum ya zama yana cikin tsarki, ya zama yana da arwalla. Shi ma ɗaya ne daga cikin abubuwan da suke zama wa mutum tsari, wato daga kowane abin da zai iya cutar da shi na wato sihiri da kambun baka da sarwansu. Wa'annan da dai sarwansu su ne malamai suke kira at-tahsinat, abubuwa na neman tsari da rigakafi daga cutarwar aljanu da mutane da matsafa da bokaye da kuma wato maita da kambun baka da ma dai sauransu.